Uwa kana san shi zai gagare ka, bayan uwa komai kai shi za ya bi ka, bayan uwa wanda ya san shi shi za ya ɗauka, bayan uwa sabon ka sai ka sake shi. Zan so ku gane, zan so ku gane, ku yi nazari, ku yi nazari. Mai hankali ya wuce duk marar hankali, mai ilimi ya wuce dukkanin jahili, mai tunani a komai shi yake nazari. Bayan uwa duk gatan ka sai ka sake shi. Mai hankali ya wuce duk marar hankali, mai ilimi ya wuce dukkanin jahili, mai tunani a komai shi yake nazari. Bayan uwa duk gatan ka sai ka sake shi.
Na ga batun barka ka bashi lafiya sun na tashi. A mota na kira kaza da tsohon direba yi min bayani da magana yake. Kai zan tambaye ka, shin akwai wani kuɗi suke shiga maka shi? Ta za ka bar ina kuɗi na? Na ce ina kuɗi na na mota da na baka. A banki, a banki ka buɗe musu.
Dama ina so in zo in gaya maka sakamakon motocin guda biyu na kai su nan wajen ɗan tala mai gyara.
Inna lillahi.
An ɗan yi gyara. Ɗaya kuma an ɗan sai mata taya.
Ya ka ina zuwa da Allah da gyara ne. Sabbin motocin sa sai sabbin motoci ka ɗibo wasu sabbin ka je ka ce ka bayar wurin gyara. Kai bari ga maka. Shugaban direbobi ya zo nan ya ga mun kamai. Ko na gamsu da maganar da ya faɗa. Kawo mani kawai telolin ni zan fasa tasu girka kuɗin ga abin da nake bin ka da shugabansu. Da a rufe motar, a rufe motocin.
Dama da yake
Na ce ka tashi, je ka gudu. Ka ne ta ba za ka ce gudu. Za ka bai ɗan iska. Ah. Tun da ya zo ce ga shawara, na hau na ɗauka ne ko in bari, na ɗau na ce zan yi shawara. A shi ne a shi ja'irin shi yau kansa.
Shi za ya bi
To daga yau an daina.
So kaga wannan harkar tamu, wallahi abin da zai fitar da mu shine gaskiya. Idan ba gaskiya ba inda za mu. Domin ku lura ku tara hankalinku guri guda. Direba zai zo ice da kai ba kaza a mota.
Hassan. Abu ne? An samu ke.
Sai dai mai naman ba, eh mai naman ya tashi babu sai na wuce na sauka.
To ba damuwa buɗe. Je Hassan. Mota me yasa ka mun fakin akan hanya?
Lokacin da na zo akwai mota a wurin a gaba. To babu inda zan sata, na ajiye ne akan na gaba ya janye sai na fita. Yanzu kuma na gaban ya janye ina so na sata a gurin kuma sai kai ake yi.
Kai haka kake ba kai musu ne kai abin da kawai kai da kai shi ne ba na magana ba. Ma dai har yau bai gama kwarewa malam.
Ji kar ka ƙara min fakin da mota akan hanya. Sai ka ɓata suna. A ce kamar wane ne zai aje mota ma wane fa.
Ka ji ko baka ji ba?
Kullun tsare mutuncin ka kake. Yawwa, Allah ya rufa asiri.
Bari a je a ɗauke.
Je a gyara. Je a gyara.
Ka kula sosai.
To kafin ci gaba da zance, kana siniya a gidan nan. Wannan yaron ya kamata a bashi mota.
To alaga wata malam ina hakan wasu a wani barka da kallo jigo ana ci kullum a cikin gyaran sa ake.
Ni fa nake gaya maka wannan yaron mafi yawan lokaci shi ke tafiya ya dawo.
Gaskiya. Ba shi kenan.
Kuma duk nutsuwar da kake nema yana da ita. Daga cikin yaran da suke garejin nan kaf wa ka gani da addininsa?
Yes, wa ka gani da kula da addini irin nasa? Wa ka gani kuma da kamewa irin tasa?
Gaskiya ne.
To mutum bai da garanti, amma bisa dukkan alamu da abin da muka gani yana da garanti.
Dama ni ai ba ta ne ya balaga ta malam. A ɗabi'a suka alhamdulillah, amma sai shirme.
To. Ai yayyafi shi ke sanya kogi ke cika, alaji.
Allah ya gafarta malam. Wannan gaskiya ne.
A bashi mota kawai.
Za a baki. Eh, an gama.
Abin da na gaya muku, duk abin da za ka gaya wa mai mota, gaya masa gaskiya.
Eh.
A yanzu ban da sharri, har ka je ka sami mai mota ka ce a kawo kuɗin man waigi, saboda shi kawai kuɗi ne da shi ya sai ma mota za ka rufa asiri kanka asiri.
Allah ya gafarta malam.
Ta ina Allah zai taimake ka? In ka ga ana zargin wani ha'inci, direba ne. In ka ga ana zargin bin mata, direba ne. In ka ga ana zargin cutar mutane ko masu ƙaramin mota akan hanya ka ture su, ko a baka kaya a samu matsala, duk direba ne. Saboda me? Wannan aikin namu idan mutum ya riƙe shi da kyau zai kai shi aljanna.
Ƙwarai.
Yawa.
Kuma za a yi arziki.
A babu inda ba za a yi ba.
Gaskiya ne.
Ai mai arziki shi ke tuƙi.
Gaskiya ne.
Direba mutumin arziki ne, sai dai in ya lalata kansa. Lalatattu a haramin Makka ma akwai su.
Gaskiya ne. Allah ya gafarta malam.
Yawa. Allah ya mana ku ci abinci mana.
Yanzu aka yi abin Allah. A haramun masu ta ainihin ne ƙarshe na gani.
Haba malam, haramin Makka akwai su lalatattu. To ka gani, to amma akwai lalatattu.
Ye?
Ka manta da manzo a duniya yana kira zuwa shari'a, amma a ƙasar akwai kafiri.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sauya.
To,
Wannan gaskiya ne.
yawa.
Allah idan mana.
Ku ci abinci, ku ci abinci. To, ni bari in sha muku ruwa.
Bayan uwa kana san shi zai gagare ka. Bayan uwa komai kai shi za ya bi ka. Bayan uwa wanda ya san shi shi za ya ɗauka. Bayan uwa sabon ka sai ka sake shi. Zan so ku gane, zan so ku gane, ku yi nazari. Ku yi nazari. Mai hankali ya wuce duk marar hankali. Mai ilimi ya wuce dukkanin jahili. Mai tunani a komai shi yake nazari. Bayan uwa duk gatan ka sai ka sake shi.
Bayan uwa kana san shi zai gagare ka. Bayan uwa komai kai shi za ya bi ka. Bayan uwa wanda ya san shi shi za ya ɗauka. Bayan uwa duk sabon ka sai ka sake shi. Zan so ku gane, zan so ku gane, ku yi nazari,
Lafiya amma ba lau ba. Akwai wata yarinya Tatima, na fahimci kana shishige mata.
ku yi nazari.
Saboda haka ina so ka rabu da ita.
Mai hankali ya wuce duka marar hankali, mai ilimi ya wuce dukkanin jahili, mai tunani a komai shi yake
To ai bari ka ji in gaya ma, kada ka manta mutunci da kuɗi da akwai bambanci. Mutunci yakan sa a iya ɗaukar yarinya a baka, amma kuɗi zai ja hankalin wasu iyaye su ba su ba.
Amma dai duk da haka ka san na fi ka komai ko? Tunda na fi ka kuɗi, na fi ka komai. A tunanina tunda ina da kuɗi ni zan same ta. Saboda haka wannan gargaɗi nake gaya maka, kuma fatan zai shiga ƙoƙon kanka. Ka fita daga sabgarta. In ka ji, jiki ya tsira.
Kaiwa.
Ni mana.
Dole ba mu da gushe. Lafiya?
Ku bani kuɗi ne.
Oh, kuɗin mai? To kuma kai sai ka dinga wani sallama sai ka ce wanda ake abu ne ba zan biya ba?
Na ga shiru ne yayi.
Kamar ya kaga cutu, aka yi ci baka zo kana wancan maganin banza maganin gobe haka. Kai ka kiyaye ran da Allah ya huɗu da kai hannuna ni aiki, wallahi ban saurara maka ba. Tun da harka ba mutunci. Ba ƙaramin dan tasha ba ne ni. Zaka zo na kana kuɗin na ubanka ne? Ko ubanka da shi ne turo ka? Ai su ba?
Zuwa uku zuwa wala uku ba, mun ƙara zuwa din yana kunci tayin motar nan dukkansu.
Au, au. Kana ka bullo?
Zuwa na uku.
To ga abin zan kawo Allah da ka je zan kawo. Ka je zan kawo. In dai kuɗi ne na mai. Amma ba zai ba ne mutum yana cikin gidansa a marwal dan ni nan ce gidana.
Yanzu kana ta yi wa mutane faɗa ya ka ce wani.
Amma faɗan kai din banza ka din wafi shi mai gidan ka ba shi mai zai in Allah ne ka wannan dawo ne dinai. Dan rainin hankali wannan iskanci ne. Dan me za ka ga irin wannan?
Ka sai ka sake shi.
Wato abokina, ya kamata ka tsaya ka saurare ni ka ji me na zo maka da shi, ko ba haka?
Abokina, ka saurare shi.
Matsala ce da kai, ba kunni ne yake ji ba ne ne? Ina jin sa ai, ina jin ka.
To shikenan. Kana ji. Ita rayuwa da kake gani zurfi ne da ita. Bai kamata a ce akan wata ɗaya mace daban mun zo muna samun saɓani tsakanin da kai. Kada ka manta. Yanzu fa bai zama lallai a ce kai ka aure ta ko kuma a ce ni na aure ta. Sabida menene? Ƙarshe ta je ta auri wani can daban. Mu kuma a nan ta bar mu muna gaba tsakanin. Kada ka manta. Kada ka manta ita rayuwa za ta iya juyawa ya zama na cewar kana da wata buƙata wacce ta zama dole a kan cewar a wajena za ka samu ta. Haka ni ma zalika za ta iya yiwuwa ina da wata buƙata wacce kuma sai a wajenka zan iya samu. To kuma ya zama na cewa muna ya kake gani me zai faru a ƙarshe? Kaga dole mu kau da kai mu janye duk wani irin wannan abu tunda mu mutane ne masu ilimi.
Ko ba haka ba, ka je makaranta, na je makaranta. Bai kamata a ce mun tsaya muna abin da bai kamata ba akan wata ƴa mace. Ko ba haka ba. Ina tunanin dai ka yi amfani da wannan za mu.
Abokina, ba zan ɓoye ma ba, saboda ko da yaushe muna tare da kai. Abin da bawan Allah nan ya faɗa, gaskiya ya faɗa ma.
Gaskiya kake cewa?
Tabbas gaskiya ya gaya ma. Bari in gaya ma, da mace da kuɗi ba za su taɓa zama mallakin ka ba.
Wanda ya san shi shi za ya ɗauka bayan uwa.
A iya sauraron da ne wa bawan Allah nan, tabbas kalaman shi suna da gaskiya. Abokina.
Kaga, kai fa na fi san halin ka fa yanzu fa za ka fara mun wa'azi, ka bar ni ma in ji da wanda ya zo ya mun mana. Haba dan Allah. Ya zo ya ɓata mana jin daɗi kuma kai ma haba.
Ka san.
Kaga, aje duk wancan wajen.
Mai ilimi ya wuce dukkanin jahili, mai tunani a komai shi yake nazari. Bayan uwa duk gatan ka sai ka sake shi.
Barka da. Ah, lafiya lau. Na gajiya.
Sannu
Malam, an shigo?
Bayan
Lafiya lau.
wallahi sannu baya ya gida
uwa.
Ina ka je haka ne?
aika. Wallahi mai gida ne wallahi aiko ni wajenka.
To ai ɗaukar ne ko shige ka zo yi.
A'a ina a'a wallahi ya ce daman na zo wajenka ka rubuta list din sunayen mutane waɗanda za a ba zakka.
Ka leko gidan mu gaisa. To lokacin hayayi ne?
Eh wallahi lokaci har ya zo.
To Allah sarki.
Wallahi tallahi amma ya ce in ka samu dama ka bana tafi da shi, to in kuma ka biya mai ka kai mai office shikenan ma.
To shikenan.
Eh Allah sarki.
To Allah da abin da ya faru zan yi.
Eh to shikenan baya.
Ko in turo ko ma waya ka zo karɓa.
Eh Allah sarki.
Ko kuma ni na samu dama sun je ke masa.
Allah sarki, to shikenan, to ba ku bai, to nagode.
Eh, ka ce Allah sai to madalla.
To shikenan, nagode, Allah saka da gari.
To sai anjima. Amin da annabi.
Nagode.
Allah ma dai isa su yi yajin aiki duk mu huta, su ta ɓarje mana tituna. Haba.
To ke yata, yajin aiki ai haɗari ne idan suka yi yajin aiki. Ko ba ki lura ba, su fa su suke kawo mai arewa. Su fa su suke ɗaukan kayan abinci su kai kudu. Su suke ɗebo mutanenmu da suke kudu su kawo kayayyakin da suka siya su kawo. ‘Yan gwangwan ɗin nan da ‘yan wane ne da suke aiki su suke sayan kayayyaki a gurin mutanenmu, ‘ya'yanmu su kawo, su suke kawo su. Su kuma su suke ɗaukan kayan abinci, kayan gwari, kayan mai daga nan su kai wa mutanen kudu. Ba kya san ƙasar za ta tsaya cak.
To, haka ne baba, amma kan na irin ciya baba, na gode.
Za a ai gaskiya ne, aibata mutum a aikinsa kuskure ne
Labai wa Allah masu bismillah. Dan Allah baba fa.
a
Ba za ku ci ba?
cika yanki Allah ya tabbatar da alheri.
To na gode.
Wannan dai shi abin da zan ba ku shawara, duk sanda ka ga mutum akan aikin sa yi ma addu'a.
To shi kenan.
Yawwa, yi ma addu'a tunda dai suka tsare mana.
Wallahi ka bani kunya. Asara ma banda asara irin taka, dan ka zo ka bani kuɗi har sai ka je ka samu yayana kana cewa wai kana min alheri. Alherin me kake min?
Dakata Tima, ke sanin kanki ne, ba ni da wani buri face in ga na faranta miki rai. Duk abin da nake yi dan wa nake yi, ba dan ke nake yi ba. Yayanki ya fahimci cewa kina samun jin daɗi daga gare ni, abin da ya fahimta kenan, amma ba ni na je na ba sa labarin cewa ina baki kuɗi ba.
Ba wata majiya kebi. Dan wata shegiyar 5,000 3,000 da kake bani har sai ka je ka samu wai 'yan gidanmu kana cewa kana min alheri. Ina mazan da suke ɗaukar miliyoyi su ba ma wayanda suke so sun taɓa buɗan baki sun yi magana a kai ne? Sai wata 'yar iskar 5,000. Ka taɓa bani abin da ya fi 5,000 ne?
Na gode. Laifina ne.
Baka taɓa bani ba.
Haka kika ce kima?
Haka na ce.
Shikenan, ba wani abu.
Zaman ka lafiya, tashin ka lafiya, sarkin maguzawa.
Duk inda ka tabbatar da cewar za a sami yaron nan, wala lungu wala saƙo, lalle ka zo min da yaron nan ka kawo min shi.
Ya yi ganganci wannan.
Ɗauke ka tamkar mahaifi, kuma zan ci gaba da cin zuciya duk wanda ya saba wa da al'ada.
Tsoron Allah, dogaro ga Allah, ƙalubale, faɗi tashi, riƙo da addini, kyawawan halaye, gaba ɗaya su ne madogaransa. Tsawon kwana. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, karan batta tsakanin ƙarya da gaskiya.
Kiyaye abin da aka ce miki, domin aka samu kuskure a ciki, kina mace sai kin fi fuskantar hukunci fiye da shi.
Zan baka kuɗi, zan baka duk wani abu da kake buƙata a rayuwa.
Idan ka ƙara shiga sabgata, wallahi wallahi zan ɓata ma rai, kuma ranka sai ya mummunan ɓaci.
A gasa min zuciyarsa.
Tsawon kwana, shirin Kashful TV a shafin YouTube, tsayuwar ƙyam kan tafarki shine sirrin. Wanda ya shirya shirin, Abbas ɗan Maiduguri.
Wanda ya karya sai dai uwarsa ta
Aikin ka yayi kyau turunku, ɗan maɗahu, ka tafi da shi ka ciro min zuciyarsa.
Ka je ka samu ummanka sai ka kai mata.
Tsawon kwana za a sake shi a Kashful TV a shafin YouTube a ranar 12 ga watan 8 shekara ta 2022 da ƙarfe 8 na dare.
Kula da movement ɗinta, duba mana kaga ina za ta shiga, gidansu ne ainihin gidansu ko kuma za ta nemi waje.
Samun alƙawarin inda muka sake haɗuwa da kai ba za mu taɓa rabuwa ba.
Alkawari kaya ce, kuma ba zan taɓa mu rabuwa da ke ba.
Amma abin da yake so da kai, kan na sake jin labari ko na gani ka tsaya da wata kana hira.
Tashi, ka ƙyale shi.
Tun da ake kawo bil adama gurin nan, ba a taɓa ƙyale shi ba tare da an cire masa zuciya.
Ya kayu!
Wanda ya ba da umarni, Ibrahim Fulana. Tsawon kwana.
In ba rainin wayo ba, in ba da mashin a dawo min da murfin tanki.
Baba, Ciyama Ibrahim Keshan ya yi kuɗi da gwangwan ɗin nan.
Da baibayin tsimma.
Ku tsakar kayan wannan, ku ɗauki kayan wannan, ruwa wannan gaskiya ba ta gaban.
Ni fa renin wayo idan ba ni zan yi ba, to ba na so a yi min shi.
Ya za in sai wannan mashin lafiyayye?
Gwangwan gwangwan ne. Irin robobin ne baka so ya babballe su.
Ya cire ba.
Ga aluminium. Kai, ni da kai ina tsoron kaina da kaina.
Na sani.
Na rage da Allah.
Yanzu ma na ɗaga ma kafa na ƙyale ka.
It is a new extent and new significance. The legacy is not gonna astray. The role of Rabilu Musa Dan Ibro during his moment cannot be skipped in a hostel. Now, his blood son, a young and charming fresh entertainer, has arisen. He is Hannafi Rabilu Musa Dan Ibro.
Ai in dai ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaka samu tsira a gun Allah.
Yaksan gaya sunana, ni ko ku kiro da magajin kulu.
Ni ne Hannafi Dan Ibro, magajin baba na girma barya.
Wasa farin girki da kaɗan za a yi tari.
Mai neman albarka sai ya bi iyayensa.
Mai abu faɗi tilas ya faɗa shi ne tsari.
Haka ne, masha Allah, mu je zuwa, yawa, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Ayya kai kai, ayya. Lokaci kenan zamani da shi za mu tafi.
Gaskiyar zance ɗanɗano kamar tantakwashi. Ga gyaɗa ta mai ɓawo, mai siye sai ya kawo.
Annabi ne na Dan Ibro, san ba daraja kaya na aro.
San gaye ni ne na fito. Kai gaba dai, kai gaba dai, kai gaba dai, kai gaba dai, kun ganni magajin kulu.
Mutum biyar a ƙasar nan Suka hana mutum komai.
Kai da ka san da su, amma ka bar mu muke shan wannan wahalar.
Kai ina fita nan na san wani bawan Allah ya gama ya kuɗi.
The second actor with Tom Prince of Legacy is Salisu Ismail, Magajin Kulu. Salisu is an extraordinary variety of the late Kulu. Salisu, a modern comic and the likeness as Kulu.
Yaksan, ni da ya yake bani. Ko bai san yanayin da aka shiga ba.
Also, Yusuf Abubakar Yakson Guy is another crucial comedian who is a great proponent, a stunning actor who takes advantage of a significant role. Yakson is among the best of the best. Yakson is among the best of the best. Da Baibayin Tsumma.
Komai lokaci ne, dai har da rai rayuwa. Allah ne da iko, duk matsayi yana samuwa. Mai nema ya samu, ba shi babu sa damuwa. Allah jikan mahaifinka ɗan Ibro uban tafiya. Amin Allah.
Da Baibayin Tsumma. Executive Producer Salis Ismail, Producer Yusuf Abubakar, and directed by Ibrahim Lana.
Ita duniya budurwa ce kyakkyawa.
Kai da Allah gafara nan. Kai wannan da aka saka mata. Ku dinga jan mashin ɗin nan muna zuwa suna ja muna ja haka har riga ka gaba da.
haka
Da Baibayin Tsumma. Watch.
Duk ranar da aka ce an ɗaura auren mu da kai, to daga ranar zama lafiya abunka ya ƙare.
Mara kunya. Me ban gaya miki ba? Me baki sani ba? Da yake mahaukaciya ce ke baki san ciwon kanki ba ko? Ba ki da kishin iyayenki.
Kai ba ka tunani a kwakwalwarka an ce ba a son ka, ba a son
Ba komai yake tafiye da mu ba akan Yamsan Gaye. Yamsan Gaye.
Sangaye. Anas ki duba ciki da muka fito da mahaifinsa amma baya ƙaunata.
Ni za an ka ne? Wasa nake da ku?
Kaga dai faɗan nan tsakanin babanka ne da baban. Yarinyar nan a dalilin ka an ce take mana walakanci.
Kwarai kuwa.
Har cikin gidansu kake shiga saboda baka da mutunci. Wallahi tallahi barin ga maka saboda kai zan fara yawo da gatari.
Hakika uwa ɗaya uba ɗaya wani gagarumin al'amari ya shiga tsakaninsu, sun shiga dandan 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 zaman ƴan murna, kallon kallo da ƙaƙa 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 turƙashi rikicin dangi.
Ka fita hanyar ta wannan yarinyar. Idan ka fita hanyar ta, insha Allahu duk wanda kaga ta yi maka shi ne kana so ka gaya.
Kuma gashi bana son ka, kuma bana tunanin zan yi koda a nan gaba.
Yaya za ta kaya tsakanin 'ya'yansa na jini halas malas? Wuta zazzafa ce ta kama su, mace da namiji, magana isin turka-turka, tashin tashina da ɗauki ba daɗin zukata, mararin zuciya, ɗanɗanon zumar kasancewa tare. Rikicin dangi.
Ba ƙauna ta ike ba, ciki ne muka fito.
To in ma wani magana ne an riga.
Ai na wuce 10 a matsayin siriki dai uban yadda zaka aura ka ɗauko 10 ka bani, to ai ka ma rena mun wani.
Akwai sarƙiya da sarƙa-sarƙa, shirin kamfanin Babalawa TV wanda ya shirya shirin Anas Ɗan Hausa, wanda ya ɗau nauyin shirin Baba Mai Lasimi.
Duniya ta ce ka so mai son ka, in dai ka so mai son ka to wata ran masoyin ka ne shi ma masoyi ne.
Yanzu gaban uwarka ne haka zaka zo ka zauna? A haka kake zama?
Ka wuce ka da haka tafi ko ba
Gabar da ake a cikin gidan
mu. Ka shige ka tafi ce ma.
Wuce ina.
Kai na gaya ma.
To ko shi yaya aka tura masa ita ai zai daura mata aure.
Allah kiyaye. Wallahi tallahi da tura yaye daura wannan yarinyar aure. Billahi lazi ƙwallon je kasuwa roki arziki wanda ya zo daura mata aure.
Anas ina son ka. Anas kada ka rabu da ni. Anas idan ka bar ni zan iya rasa rayuwa.
Ina roƙon Allah in dai wani abin zai sauka a kan ki wanda in ba na alkhairi ba to kwara Allah ya saukar da shi a kai.
Haba sai dai ta sauka a kai. Sai dai ta sauka a kaina.
Ai a kaina ya kamata ta sauka mana.
A'a a kaina ya kamata ta sauka a nan.
Rikicin dangi wanda ya bada umarni Ibrahim Plana yana nan.
قل رأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه.
Abin da Allah Ubangiji ya faɗa zai yi, ɗauka ake yi ba haka ba ne. Wasu ne kowane irin tashin hankali a cikin rayuwa, zubar da jinin mu ko wannan bala'i ya zubar da jinin mu ba abin da ba zai.
Masu iya magana na cewa ƙididdiga da kuma lissafi ba a gonar mahaukaci ake tsintarsa ba, inda ake zarar bunu lallai kan ya zama lallai ciyawa ta yaɗu a gona.
Idan kana son zaman lafiya a nan to ka fita daga harkarta. To wannan masarauta ba za ta amince
Ba zan ce ka fasa ba, domin na san duk abin da zaka faɗa maganar banza ce.
Kuma kin da nuna mutum tsana ƙarara, kuma bayan kin san hakan haramun ne a musulunce?
In garma a gidan talaka haramun ne.
Kar ka ƙara zuwa wannan ƙofar gidan kan wannan magana. Duk in ka zo duk abin da duk kuɗin ka wallahi ka ci.
Kuma in har kuɗi suna magani, babu abin da ba zan iya ba akan in mallaki soyayyarki.
Haka ka ce? Mu zuba mu gani, lalle kullun ka zai yi ruwa tsilulu.
Wannan tashin hankalin da masifa na ne.
Kausar laifin kura a wajen akuya bai wuce wasan ɓuya ba. Shin menene yake silsila kuma menene yake tattagowa? Kausar.
Ni na fi ƙarfin ka. A'a.
Wannan masarauta ta ajiye ₦100,000.
Anya mutane suna tsoron haɗuwarsu da Ubangiji.
Da ya kashe bawan Allah nan bai da imani.
Haka ka ce? To mu zuba mu gani idan har tusa za ta hura wuta.
Zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki.
Kausar rayuwa ka tai sabo, abin tsoro babu mai so ya gane shi.
Duk garin nan wacce duk gani na so ko ƴar waye ko ƴar waye.
To mai gida da ni da kai a cikin gidan nan wanda ya fasa.
Ɗan gidan mai gari aka kashe ko ɗan gidan wani mai kuɗin da tuni shi kenan 'yan sanda sun cika mana unguwa.
Amma ka gani Rabiu.
Dole sai ka rabu da Kausar, ko ka ki ko ka so, dole sai ka rabu da ita, ni na gaya maka.
Umma ni Kausar nake so.
Ni kuma na ce Safiya zaka aura.
Kausar rikita rikita a tsakanin su huɗu duk dai akan mace guda ɗaya. Rikita rikitar su menene ribar su?
Ni ba zan iya auren ki ba.
Ana zargin cewar da hannun saurayinta a cikin kisan Hamisu.
Kamfanin Na'ibawa Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatatan shiri wanda zai fara zuwa muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Na'ibawa Film Production.
Ya aka yi ma ka san gidanmu? Wai ana so dole?
In ya sake zuwa duk abin da ya masa shi jawo.
Mashirin wannan shirin Baban Gida MC, samar da labari Mu'azzam Hotoro, mataimakin mai ba da umarni Baban Gida MC.
Duk da hakan ba zan iya canjawa akan soyayyar da nake miki ba.
Yanzu duk wani abu da ake a cikin gidan nan ai in ka gagara yi mu muke lullubawa muke rufa maka asiri.
Kawai dai na ce mata ina da wadda nake so.
Kausar rayuwa ka tai sabo.
Wanda ya ba da umarni Abdulhamid Dan Jimmai. Kausar.
Babu mai so ya gane shi.